Ina wani istighfari da muka ba da wanda wani ɗan uwa ya ɗauka sai da ya biya bashin miliyan 30 da ɗaukan wannan istighfarin da ake bayan la'asar ƙafa 400. Ai yanzu waɗanda suke shuhada'u na wannan makarantar tamu, wato ina nufin shuhada'u wanda komai da komai suna bi a wannan makarantar, sun tuno wani istighfari nake magana. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan sirri da muke tafe da shi babba ne, babban sirri ne, ƙofa ce babba ta haɓaka arziki da jalabi. Kai har waɗanda suke neman ilimi ma, to wannan sirrin za su haɓaka iliminsu da shi in suna yi. Wannan sirrin ana ƙara samun kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala, domin yana nesanta mutum daga miyagun ayyukansa. Saboda haka wannan aikin wanda ya dawwama yana yin sa, ba zai wuce kwana 40 ba, da izinin Allah sai rayuwarsa ta canja. Idan ɓangaren ilimi ya ɗauki aikin yake so harkar iliminsa ta haɓaka, to zai gani. Idan kuma ɓangaren jalabi yake nema, arziki da buɗi na kasuwa da ci gaba a harkokin da yake, shi ma zai gani. Zai ga sauƙin al'amura, zai ga yadda halayensa za su gyaru, sannan zai ga yadda Allah zai hore masa halitta, zai ga yadda Allah zai ije masa maƙiya da sharrori na daga aljanu da mutane da shaiɗanu. Zai rayu cikin farin ciki da murna. Amma dai ana so wanda zai wannan aikin ya lazumci sallar farilla, kuma ya zamo mai yawan zama da tsarki, idan ma'ana mai yawan zama da alwala kenan. So in mutum ya ɗauki waɗannan sharuɗan guda biyu, ya ɗauki wannan aikin, duk abin da aka faɗa ɗin nan da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala zai gani. Wannan abin da nake faɗa game da wannan sirrin bai yi yawa ba, domin wannan sirrin ba baƙo ne a gidan nan ba. Bari na tuna mana. Ina wani istighfari da muka ba da wanda wani ɗan uwa ya ɗauka sai da ya biya bashin miliyan 30 da ɗaukan wannan istighfarin da ake bayan la'asar ƙafa 400. Ai yanzu waɗanda suke shuhada'u na wannan makarantar tamu, wato ina nufin shuhada'u wanda komai da komai suna bi a wannan makarantar, sun tuno wani istighfari nake magana, wanda sai da ya biya bashi na miliyan 30 da ya ɗauki wannan aikin yake gaya min da bakinsa. To wannan istighfarin ne. Saboda haka wannan istighfarin yana da kaifiyoyi iri daban-daban. Don haka ga yadda aikin yake. Wannan aiki zaka dinga yin shi bayan sallan asuba. Bayan sallar asuba zaka karanta wannan istighfarin ƙafa 7. Wancan za ku ga bayan la'asar ake yin sa 400 sati guda ko? To istighfarin dai kun san shi, amma zan daɗa maimaita. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum badi'us samawati wal ardi wama bainahuma min jami'i jurmi wa zulmi wa israfi ala nafsi wa atubu ilayhi innahu huwa tawwabur rahim. Duk da akwai ɗan bambancin kaifiya kaɗan da wancan, to amma dai wannan haka ake yin sa, kuma za mu rubuta shi a channel insha Allah. To wannan istighfarin za ka karanta shi ƙafa 7 bayan sallan asuba. To bayan nan sai ka karanta ayatul kursi a ƙafa 1, sai ka karanta wannan sunayen ƙafa 40: ya Wahabu, ya Basidu, ya Fattahu, ya Razzaku, ya Muguni, ya Mun'imu, ya Mutafaddilu. A haɗe za ka biya su. Ya Wahabu, ya Basidu, ya Fattahu, ya Razzaku, ya Muguni, ya Mun'imu, ya Mutafaddilu. Za ka karanta su ƙafa 40. Sai ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 3, sai ka kuma karanta wannan sunayen ƙafa 11 a haɗe. Ya Allahu, ya Wahidu, ya Ahadu, ya Wajidu, ya Mujidu, ya Jawadu, ya Kafi, ya Razzaku, ya Wahabu, ya Wahibu, ya Karimu, ya Zaddauli. Yadda ka ci ɗin nan in ka yi haka ka yi ɗaya, sai ka kuma maimaita haka ka yi sau 11. So wannan aikin za ka dinga yin sa bayan asuba kullum, bayan asuba kullum.
Ba za ka yi kwana 40 ba kana yi, abin da ka ɗauka a kai ɗin nan sai ka ga wani abu daga ciki ya faru, sai ka ga sauyi a rayuwanka gagarumi da izinin Allah. Allah ya datar da mu da ijaba. Ma'assalam.